Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, muna muku barka da zuwa wannan channel. A bidiyon da na kawo mana yau, insha Allah bidiyo ne wanda zai nuna mana hanyar da zaka bi ka rufe profile ɗinka na Facebook. Duba da yadda zaka ga wani ba abokinka ba ya shigo profile ɗinka ya taimaka bincike, yana duba hotunanka, lambar wayarka da kuma email da dai sauran wasu sirrika naka wanda ba kowa kake so ya gani ba. Domin ganin wannan hanya, daure ka biyo mu har zuwa ƙarshen wannan ɗan takaitaccen bidiyo. Kamar kullum ɗan uwa, idan baƙo ne kai a wannan channel, da Allah kada ka manta ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ka zaɓi all domin samun irin wayannan bidiyon namu daga zarar mun ɗora, sai ka zo ka kalla. Mun gode. Da farko za ka fara shiga Facebook na wayarka, ko Lite ne ko Facebook dai za ka shiga. Bayan ka shigo ya buɗe, sai ka duba daidai nan hannun daman ka wayannan layukan guda uku, sai ka yi click a gurin. Bayan ka yi, sai ka taho ka nemo language. A wani Facebook ɗin za ka ga sai ka shiga setting sannan za ka ga language, a wani kuma za ka ga language ba sai ka shiga setting ba. Kawai dai abin da ake da buƙata language za ka nemo, sai ka shiga, gashi nan. Bayan ka nemo language, sai ka yo nan ƙasa. Idan ka taho nan ƙasa, da yana English, amma za ka canza yaren Facebook ɗin naka ya koma wannan language ɗin. Ka gan shi, ka duba shi da kyau. Wannan shine yaren da ake so ka maida Facebook ɗin naka. Ok, idan ka duba nan za ka ga gaba ɗaya Facebook ɗin naka ya tashi daga English ya koma wannan yaren. To, mataki na gaba abin da za ka yi shine sai ka shigo profile ɗinka. Bayan ka shigo profile ɗinka ya buɗe, a daidai nan za ka ga wasu 'yan ɗige-ɗige guda uku daga hannun damanka, sai ka taɓa su. Idan ka taɓa su, ga wani nan na biyun ƙarshe, shi za ka shiga. Bayan ka shiga, kawai sai ka yi click a nan ƙasa. Da zarar ka yi haka, to shikenan, insha Allahu ka rufe profile ɗinka na Facebook. Bari mu koma mu mai da shi English domin mu gani. Bari mu koma profile ɗin. Bayan ka yi haka, sai ka duba wannan ɗige-ɗigen guda uku. A nan za ka ga an sa ma "You lock your profile", wanda hakan yana nufin ka riga ka rufe Facebook ɗin naka, wato profile ɗinka. A taƙaice, wannan ita ce hanyar da za ka bi ka rufe profile ɗinka na Facebook domin gudun masu shigowa su maka bincike. Na gode, na gode. Da Allah idan har wannan bidiyo na ya burge ka, ka danna mana alamar like, domin hakan yana ƙara mana ƙwarin gwiwa gurin zaƙulo muku muhimman bidiyoyi irin waɗannan. Mun gode, sai mun haɗu da ku a bidiyo na gaba.